Idan dai za a iya tunawa, an kafa cibiyar Sadiya Umar Faruk Development Foundation a jihar Zamfara don inganta rayuwar al'umma da zimmar taimakawa maras ƙarfi da marayu da kuma horas da mata sana'o'in hannu daban-daban. Don haka ne wannan cibiya ta rabawa mata 150 takardun cikewa don koya masu sana'o'in hannu daban-daban. Jami'in cibiyar, Mubarak Aliyu Kabuga, wanda ya jagoranci sauran mambobin cibiyar zuwa gidan marayu, inda suka gabatar da kayan abinci da tanɗe-tanɗe da suka hada da katan 5 na makaroni da kwali 5 na taliya da kuma kwali 5 na taliyar Indomi da ma sabulun wanka da na wanki da man shafawa da dai sauran kayan tanɗe-tanɗe.
Wannan kaya wanda muka kawo su, mun kawo su saboda Allah, mu muka haɗa su mai ₦5, mai ₦10, kafin ita kanta ta zo da kanta.
Yayin da take karɓar waɗannan kayayyakin, kwamishiniyar kula da lamuran mata da yara ƙanana da walwalar al'umma, Hajiya Zainab Lawal Gumi, ta yi godiya da wannan karamci.
Muna kuma godiya ga ita Honorable Minister, domin saboda ita ne har kuka samu ƙwarin gwiwa zuwa nan. Mun gode da saƙon aiko ku da ta yi.
Hajiya Zainab Lawal Gumi, wadda ta ba da tabbacin yin kyakkyawan amfani da wannan tallafi kamar yadda ya kamata. Zara Musa.